Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje a cikin wannan sahiya da marece na Laraba, wanda nake tura muku labari a kowane group na daban-daban a cikin ƙasashenmu na Afirka. Ni Mano Mai Dala'ilu, lalle babu shakka na yi kokowa ta takobi tsawon shekara 10. Na yi shekara 6 ina sai da yawo, ni shekara 4 ina karan 10. To Allah ya sa dai ban samu takobi ba. Bakina da kwana lokacin da na shiga 10, bakina da kwana tsaye bakin ini 3 na. Dalilin haka shi takobi cikin ƙasarmu Nijar ba ƙaramin namiji ga can takobi ba, sai wanda Allah ya yi ma rabo ka kutsa mazan nan ka shiga. Wallahi Badamasi Alasan shina ɗaya daga cikin wanda fara shiga ta kokowa a Doso. Babu wanda ya fara shiga kokowa ya cimma final shekarar da ya zo in ba Badamasi Alasan ba. Sai Haruna Abdu shi ya yi mai na biyu a cikin waɗanda shigarsu ta farko sun ka cimma wannan matsayi. Dalilin haka dole na Musa su cikin tarihi, a ba da tarihin su kamar yadda suke. Kuma ni Badamasi Alasan fi sabilillahi na jima tare da shiya, kuma shina gwadanta mini abubuwa irin na mamaki na mu'ujiza waɗanda Allah ya bashi. An yi ɗai, an yi biyu tare da ni. Saboda haka duk abin da za ni ba da labari a cikin kafafen labarai ban taɓa ba da abin da a ƙarya ba, sai abin da na tabbatar da cewa haƙiƙa abin ga an yi shi babu shakka. Dalilin haka zan ba ku labarin wata tahiya da mun kai ƙasa, mun ka tahi wurin yawon kokowa. To sai mun ka tahi mun ka zo Alabar Rago daga Lagos, ban mu iska kokowa ba sai an ka ce Alabar Rago na aka yinta. Daga can duka kwambanmu mu da su na wurde su sanda ba yaro ba, duka su Ayuba Mai Daji, duka su Shagi Yawo su Hannun Giwa, duka ga munan dai mun ka tashi mun ka tahi. Ko da mun ka zo sai mun ka iske ai dambeta aka yi babu kokowa. Da mun ka iske dambeta aka yi babu kokowa, to kuma babu kuɗin mota na wuce Lume mu kai Kwatano. Sannan na ne ce ba da masu ɗan Alasa wanga damtse naka, tun da Allah ya baka damtse, ne ce koko ka tahi a naɗe ke ma hannu ka shiga dambe can mu samu mu ɗan samu guzurin tahiya. Sai ka Allah ya saba da masu shana cikin ƙarhi ya zo an ka zo na kai shi inda wanda ke ba da umarni a ce ga wanda ga dambe a naɗe mai hannu. Ya zaka ya dibe ba da masu ya ce wanga shana dambe, ne ce mai shamfiyan kin Nijar na dambe. To lokacin nan na sai ya ce to babu laihi, yanzu mu zo mu ga wadda za a yi. An ka zaka an ka faɗa mana dokokinta, an ka zaka ba da masu aka naɗe mai hannu wata hi ya zo ya ɗauko wani shirgege in ga ma ɗauko ladashi. Aka zaka lokacin da an ka zo su masu caca masu yankansu sun ka zaka sun ka ce mini in gaya musu in mai ƙarhi na su yankai, in sun ka ci suna kama na abin da sun ka ci mu raba. Ni ce lalle su yankai, saboda ban taɓa ganin inda an ka buge shi ba. Allah ya sa sun ka yanka da dama, sun ka ce kar in sa su hasara. Shikenan yanzu ba sai an ka tahi dambe ba, da an ka zo dambe kai ba da masi shi yana ta position kin boko sai ka shi ba da masi. Shi kuma wancan ya aje hannu guda ƙasa guda na baya, ko da ya saka ma ba da masu bugu gudan nan na ya samu yayi da ba da masu ya kame keshe ya mai bugu nan na fasha albasa, ba sai gashi ƙasa ba ya rizge.
Ana ta riƙo Badamasi ya yi an kallo waɗanda sun ka je caca, sun ka ce uban wa kashe ɗaga mai hannu ko su ci uwa shi. Ya ɗaga mu Badamasi an ka zaka fa kuɗi fa aka kama kari, aka kama kari. Kuɗi da sun ka cika hulla daɗa mun ka sa ga riga. Na zo 'yan wazo biya na daɗa an mayya. Shi kenan 'yan wazo biya ga to ni da ni kashe ayi abin ga sai ni ɗauke guda 11 na ɓoye. Ni ce ni ba shi waɗanga ɗaya zaka ni ce mai ga bakin kuɗin. Ya ba da ma sai ya ce kayewa ne. Kai ko mutum guda ya haiba ni ɗa 10 wazo biya. Duk ina son kai. Ni ce a ni dai bakin suna. Wata ma sai zaka ya caje ne ɗebe ke su 11. Da ya zaka ɗebe ke in gaya maka ya zaka mun ka tafi gida. Da mun ka zo sai da na kabbarta sallah zamu magariba wanda ma sai an gama iƙama ya zo ya ture ni ya ce rawu na gashe ba ku sallah. To sa'an nan na daɗa 'yan Najeriya sun ka ce wai kakana ni ce a'a ku ƙyale shi kwanan gana an ka sako shi daga hauka ku ƙyale shi. Wanda ma sai ya ce ƙarya shi kai lahiya lau nake. Ni ko saboda tana. To dalilin haka yau tahiyar ga Colonel Abdu Hamidu inda yake yana ji ya taho zan tambaye barana in ji ni da shi wa ubangida shi ba da masu zan tambaye shi bisa ga damben da yayi a kana an kai bara da ubangida an ka tashi farangam. Yanzu ga nan na zo inda ba da masu da Alasan bisa ga wannan. To ba da masu da Alasan dai bisa ga labarin damben da mun kai nika son ka ƙara ma jama'a ƙarin bayani bisa ga kasa abu in ka waɗai to in dai ga mai shi da rai to yana da kyau a ƙara ji ga bakin ka da masu da Alasan bisa ga irin bugun da ka yi ma wannan buntunan.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Saboda Allah na gode ma Allah da ka tambaye ni wannan magana. Lokacin da muka zo kokowa ta lada a Lagos, to muka tar da yan kokowa ce kan amma kuma babu kokowa. Sai aka ce akwai dambe ne, to ai damben nan ai ina yi tunda ina yin bokus ai kenan da dambe da bokus ai da guda ne ko aka ce ƙwarai ne to na iya shi. To shikenan sai aka naɗe mana hannu, to shine kuma sai muka shigo hili aka kaɗa mun taka kan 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 kawai na taka. Shikenan sai na ga lada kawai sai na ɗauko. Aka ce a na ce wallahi na iya. Shikenan kawai sai muka taka dambe, muka taka dambe da ya sha tuno ni sai ya sha tuno mana hanci. To sai ya ɗan yi haka na ga ɗan jini ce a'a abin da gaske ne. To shine kuma da na bi shi na ɗaga hannun hagu na bi shi na dama na bi shi na bi shi na bi shi kawai da na share shi ma kawai sai faɗi. To shine na ɗaga hannu sama in buga aka ce kai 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 ba haka na ba haka na ce a daman barazana ce nake mishi. To shikenan sai aka ta kaɗa min take yana ta samun kuɗi ana ta mulki ana ta mulki ana ta mulki har ɗauka na aka yi sama. To shikenan yawa sai mai da ina ta zuba mishi iya zuba a cikin gaban rigar shi ina iya ta zuba gaban rigar shi. To kuɗin gaskiya yan naira 50 50 sun yi yawa sai ni ruri ba da yan naira 5 5. Na ce kai inda la'ilin kuɗin nan fa ba haka ba ne ba. Ya ce haka suke ce a mutum ɗaya ma wazo biyun sai da aka yi kama a riƙe shi a ta liƙa musu. Sai na suke. Ya ce a so ke ce kai tsaya kai tsaya. Sai na lalube shi sai na huɗu ku ya ce to wannan wannan ubanka. Ya ce a da wasa ne nake maka ce ai wani ba wasa ba ne ba wannan ba wasa ba ne wasa da kuɗi. Shikenan ya bani kuɗin kuma shikenan kuma sai na bashi kuɗin sai ya ajiye a wurin shi tunda da mutane muke. Yawwa to shikenan kuma muka je aka zo aka yi arwala aka ta yi sallah. An tada sallah an tada iqama astaghfirullah azim Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salati hayya ala falahi qad qamat salati Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah sayyidina muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To mi da to musulman malam mi da la'in ya shiga gaba zai fara sallah ya ana a daidaita sahu a daidaita sahu ya je kamun ya daga hannun da ya yi tsaye da ya shirya To ya ce Allahu akbar, ce kai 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 kai, wani barawo ne, munafiki ne, barawo ne, kai shi na ture shi. Kusa wani bai ba da sallah, barawo ne, munafiki, barawo ya kusa gaba ya sallah. A kai ku ture shi, aka sa wani gaba ya sallah. To shine kuma ya ce ai ni mahaukaci ne. Eh, kwanan da aka sako ni, na ce can dai kai ka sani.